Dr. Khalil, littafi na uku. Godiya da yabo ga Allah Subhanahu wa ta'ala, tsira da amincin Allah ga fiyayyen halitta Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Har yanzu muna nan a cikin littafin Dr. Khalil, littafi na uku. Kun ji yadda dai labari ya ɗauki zafi. Amma kafin na wuce kai tsaye cikin labarin, ɗan yi mana wani ɗan takaitaccen bayani daga bakin fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Inda wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya idar da ibadarsa yana addu'a, ya Ubangiji Allah, ka yafe wa Sayyada Aisha zunubanta wadda ta sani da wadda bata sani ba, da wanda ta yi yanzu da wanda za ta yi nan gaba, ya Allah ka yafe mata. Ashe a lokacin da yake wannan addu'a, Sayyada Aisha tana jin shi, sai ta ji wani irin daɗi da farin ciki ya lulluɓe ta. Sai ta ce, ya Rasulallah, na gode sosai.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wannan addu'ar da nake yi miki, ita nake wa dukkan al'ummata a kowace sallah idan na yi.
Allah sarki, Allahu akbar, Allahu akbar. Wani aikin sai Muhammadu Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ku ji ‘yan uwa, yadda manzon Allah ya damu da mu yake son al'ummata, al'ummata. Allah ka ba mu albarkacin Muhammadu. ‘Yan uwa, idan kun ji daɗi, da Allah mu yi wa annabi salati. Ba tare da ɓata lokaci ba zan wuce zuwa cikin littafin Dr. Khalil, littafi na uku. A littafi na biyu na san ba ku manta da inda muka kwana ba, don haka mu je zuwa ɗan Hamza ke cewa mu haɗu gaba ɗaya a cikin littafin Dr. Khalil, littafi na uku. To mu je zuwa a cikin littafin Dr. Khalil, kun ji dai inda muka tsaya. Inda suka sheƙo da gudu kar su riga su shiga sama suka nufa da gudu. Mina ta buɗe ɗakin ta suka shige suna mai da numfashi. Inda muka kwana a littafi na biyu kenan, yanzu za mu ɗora daga nan wajen a littafi na uku. Khalil na shigowa falon ya yi mamaki rashin ganin Ashna, ya juya yana kallon Zainab da ke bayan sa ya ce, ina yarinyar nan take? Zainab ma ta shiga bin falon da kallo ta ce, da zan wuce fa zan fita. Na ganta a nan ban san inda ta yi ba kuma. Ya juya da sauri ya wajen mai gadi, yana zuwa tambaye shi ba wadda ta fita. Mai gadi ya shiru ya girgiza kai ya ce babu wadda ya fita bayan fitar Hajiya. Wani ajiyar zuciya Khalil a fili ya juya koma ya haura. Har yanzu Zainab na na inda ya barta, sama ya nufa ya buɗe ɗakin Mina. Mina na zaune a ƙasa sai faman hira take ma Ashna da take kan gadonta tana ƙilƙilewa da dariya. Tsayawa kallon su da mamaki, Ashna ta ɗan yi tsaki ta ce, da Allah ci gaban Mina. Mina ta miƙe daga zaunen da take a ƙasa, ita ma ta yi tsaki ta ce, ni tsoro aka bani wallahi, mutum in zai shigo ɗakin mutane wasu ya shigo babu sallama. Ƙarisowa cikin ɗakin Khalil ya Mina ta nufi bathroom da sauri ta rufe saboda sanin halin Khalil da ta yi. Ashna wani mugun kallo ta yi masa, me kike a nan? Zaro ido ta yi tana kallon sa ta ce, ban gane me nake a nan ba, don me ka kawo ni nan ɗin, ba don zumunci ba ne, don kuma ina hira da ‘yar uwanka shine na yi laifi? Ta taɓe baki da ta ɗauke kanta, kallon ta kawai yake ya tsaya can ya ce, tashi ki fice. Bai rufe baki ba ta galla masa harara ta ce, sallah zan yi. A fusace ya ƙariso inda take kan ya fisgo ta ma ta tashi a tsorace ta ce, don Allah kai haƙuri, wallahi sallah zan yi, zan fita, zan fita. Bata jira me zai ce ba ma ta fice daga ɗakin. Dole a bayin ƙasa ta yi alwala ta yi sallah. Ya ce Zina ta kawo mata sallaya. Zina ta kawo ta yi mata. Ashina ta taɓe baki ta ce, ni dai ban aikata komai ba, in har ita ke sallah to ni ba zan yi ba. Ya ce, kin fita tsafta ne ma da zaki ce ba za ki ba? Ashina ta yi magana a fusace ta ce, wallahi na fita tsafta, in dai wannan ta fi ni tsafta ai da sai in ji haushi, ko kai zaka gwada min tsafta ne bare wannan banzar? Miƙewa ya nuna ta da ɗan yatsa ya ce, wallahi ki kiyaye harshen ki. Ta ɗauke kanta kana ta ja wani tsaki sannan ta ya nufi sama ya alwala domin yin sallah a masallaci. Ashna na idar da sallah momi ta shigo ta yi mata sannu da zuwa sannan ta ce, ke kaɗai a falo Fatima, ba za ki hau sama ba, ina su Aminan suke? Ashna ta yi murmushi ba ta ce komai ba. Momi kicin ta nufa ta dawo sai ga ta ɗauke da drinks da abinci ta kawo ta ajiye gabanta ta ce, ga abinci Fatima.
Ashina ta ce, "Momi, na gode." 8 saura Khalil ya shigo gidan nan da Momi da Zinat a falo. Momi ta ce Zinat ta kawo masa abinci akan dining. Ya ce, "Wallahi mom, ne kam a ƙoshe nake." Momi ta ce, "Me ka ci da zaka ce a ƙoshe kake?" Ashina ta ce, "Dama haka zai ce wa mana momi, sai mun koma gida kuma ya je wani sayan ya sa ni sai na masa girki." Da sauri Khalil ya juya yana kallon ta, ta galla masa wani harara. Momi ta ce, "To ku tafi da shi mana kawai shikenan, amma da daddaren nan wani girki za a yi kuma in an koma gida?" Khalil ya murmushe ce, "To momi, zan tafi da shi." Miƙewa Khalil ya ce, "Momi, dare na yi, bari mu kama hanya." Momi ta miƙe ta ce, "To bari na sa muku a kula mana sai ku tafi da shi." Dining ta nufa ta haɗa komai ta dada abincin ta miƙa Khalil, ya yi mata godiya. Sannan Ashina ta miƙe, "To bari mu yi sallama da Mina." Sama ta nufa, Khalil ya bi ta da kallo, dama ba daman ya bi ta. Ta samu Mina ta fito daga wanka, ta ce, "To mu za mu tafi, zan yi kofin namban nan a fefa." Mina ta ce, "To wai har yanzu ba za ki gaya mini mai zaki ba ne?" Aishina ta ce, "Ke dai rubuta mini yaushe zaki zo." Ta ce, "Ni fa tsoron mijin nan naki nake." Ashina ta ce, "Da Allah ki zo, me zai yi miki in dai ina nan? Ba zan ma bari ba." Mina ta ce, "To gobe da yardan Allah zan zo." Ta yi murmushi ta ce, "To ko ke fa." Namban Mina ta kofe a takarda ta miƙa mata. Asina ta karɓa ta ce, "Yauwa, to sai kin sake jina." Sannan ta fice da sauri har suka bar gidan. Khalil bai daina satan kallon Ashna ba sai da suka bar unguwan. Ya fakin yana kallon ta, fuskan nan a haɗe ce, "Me kika je a sama?" Ta ce, "Sallama fa na je mu yi da ita." Yana kallon ta da kyau sannan ya ce, "Kina ji da kyau?" Ta shiru tana kallon sai ci gaba da cewa, "Babu kyau yarinya da ke, idan kika bari na sake ganin ku a tare kai." Da sauri ta harare shi ta ce, "Haba, saboda me? Ba yar uwanka ba ce?" Juyowa da ya mata wani mugun kallo, "Ne kike tambaya saboda me da bazan tambaye ka ba?" Da sauri, "To kai haƙuri, na ji, bazan sake ba." Ya ƙofa ya ture ta gefe. "Me ma kike boyewa a hijabin ki?" Ta ciro turaren da momi ta bata ta nuna masa don kar ma yayi wani abu, ya ci gaba da tuƙinsa. Ƙarfe 9 saura Khalil ya fakin a gidansa, yana fitowa jiran Ashna ta fito, sannan ya kulle motarsa ya nufi cikin gida. Ta ɗan yi tsaki sannan ta shiga binsa a baya. Falo ta same shi ya zauna kunna TV. Abincin nan da mom ta basa, ta tsaya daga bayan kujeran da yake zaune, ta juya da sauri yana hararan ta ce, "Me kuma kika tsaya min a kaina?" Ta koma baya ta ce, "Dama cewa zan yi in kawo maka plate ne ka ɗeba mini domin yunwa nake ji, ban ci abinci da yawa a gidan momi ba, kuma wallahi yunwa nake ji." Tsayawa kallon ta kawai Khalil ya can sai girgiza kai ce, "To ki bari na tashi sai kin sha mamaki wallahi. Tashi mini a bayana." Ya ƙarisa maganan cikin tsawa. Ta koma baya da sauri saboda ta ji tsoron tsawon da ya mata. Can ta yi tsaki ta nufi sama kamar za ta tashi sama. Allah sarki. Dr. Khalil kenan. Littafi na uku kuma farko. Tare da ni na kuɗa Hamza mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe. Karfe 11 da kusa rabi, Ashina tana kwance a ɗakinta bayan ta gama shan ti kuwa tana tuno da abin nan, ta miƙe ko me ta tuna ne, da sauri ta nufi gaban madubi ta ɗauki takardar da Mina ta rubuta mata namban dad ɗin Zainab tana kallo. To yanzu ita ina za ta samu wayar da za ta kira namban nan? Ta koma gefen gadonta ta zauna tana tunani, ta yi tagumi tunani duk fa na yadda za ta samu waya sai ta yi. Buɗe ƙofar ɗakinta ta yi, ta buɗe takardar nan ta ajiye a bayanta tana kallon ƙofar. Khalil ya shigo ɗaki riƙe da kulan abinci yana kallon ta ya ce, "Mai ya kawai, to sai ki je ma ki sa in ƙware hankalin ki ya kwanta, ai sai ki cinye abincin nan." Yayi tsaki ya ajiye ya fice daga ɗakin. Ta taɓe baki ta ce, "Ni fa ba mai ya bace, sai dai in kai ne maye." Ta miƙe ta ɗauko abincin nan ta buɗe ta ga kaɗan ma ya ci, nan kuwa bata ga alamun ya taɓa ba ma. Ta yi murmushi ta ɗauki cokali ta shiga cin kayanta. Tana gamawa ta shiga ta yi wanka ta fito ta sa hijabi kawai ta zo. Bayan ta goge ne ta ɗauki kulan da ta ci abinci ta fito domin zuwa ƙasa ta kai shi kicin. Haka al'amarin yake. Ashina kuwa a gefe guda bayan ta gama komai ne, ganin duk ya kashe wutan gidan ne, sai jim da ya bari na blue light da ya bari a kunne. Kicin ta nufa tana ajiyewa kuwa abin hannunta ya faɗi, sannan ta kashe wutan ɗin ta fito daga kicin ta nufi sama. Har ta buɗe ɗakin ta za ta shiga sai kuma ta juya tana kallon ƙofar Khalil. Ko dai ta je ta sato wayar shi yanzu ne ta yi abin da za ta yi domin ba ta son ya riga ta kiran dad ɗin Zinat. A hankali ta nufi ƙofar falonsa, ta kai minti 5 tana tunanin ta shiga ko kar ta shiga. Daga ƙarshe ta murɗa a hankali ta leƙa falon sai ta ga ya kashe wutan falon. Haka yasa ta shiga ta ƙarisa zuwa bedroom ɗinsa. A cikin sanda sai ta ji ta a rufe, gabanta ne ya shiga faɗuwa.
To idanunsa biyu kenan, in idonsa biyu ya za ta yi kenan? Tunanin hakan ne sa ta tsorata, ta juya da gudu ta koma bakin ƙofar falon. Zuciyarta na buga, kamshin sabulunsa da ta ji ne ya tabbatar mata wanka yake. Komawa ƙofar ta kasa kunne ko za ta ji kamar saukar ruwa ne. Haka yasa ta murɗa ƙofar a hankali. Allah ya taimake ta ma ƙofar baya ƙara. Ta leƙa ta ga dai wuta da yake kunne na gefen gado. Ta kasa kunne ta nufi gaban madubi da sauri ta lalubi wayar, bata gan ta ga babu wayar ɗin. Dudduba ta shiga tana laluben ko ina za ta gani, amma bata ga wayar ba. Ba ƙaramin haushi hakan ya bata ba. Ta fito rai a ɓace za ta ko za ta fita ta hango wayar. Can ta hango ta, ta ɗaga ɓangaren da take tsaye da sauri ta nufi gurin ɗin, ta ɗauka, ta ɗauki ɗaya wayan, ta juya za ta bar ɗakin, sai ta ji an buɗe ƙofar bafin. Ji ta kamar ta buga mata, kamar an buga mata guduma a ƙirji, tsabar faɗuwar gaba. Tsayawa ta yi ta har lokacin wayar na hannunta, sai rawa rawa jikinta yake. Da mugun mamaki Khalil yake kallon ta. Ta dake ta ƙi kallon ma inda yake. Ta ajiye wayar a hannunta, ta juyo da sauri za ta bar ɗakin. Ya yi saurin jawo ta ƙirjinsa, dama kuma dai daidai nan ne take kaiwa inda take. Ta ɗago kai a tsorace tana kallonsa sosai. Ta ji tsoron yanda ta gansa. Ta rufe idanunta da sauri, ta mayar faffaɗan ƙirjinsa, ta sa idanunta ta rufe, ta sa kuka tana cewa, "Wayyo Allah, ni fa agogo na zo dubawa a ɗakinka, in ɗakina ya tsaya ne." To fa kun ji masu sauraro, wai agogo ta zo dubawa a ɗakinsa. Ni dai ɗan Hamza babu ruwana. Don haka nake cewa ai min uzuri da abin da zan yi. Bayan na huta na gama, zan dawo domin kawo muku ci gaban labarin littafin Dr. Khalil. Kada dai ku manta, muna nan a littafi na uku ne. Ku kasance da ɗan Hamza don jin yadda za ta kasance a littafin Dr. Khalil ɗin. Alaikum. To, barkanmu da dawowa daga hutu rabin lokaci. Barkanmu da dawowa domin ci gaba da labarin littafin Dr. Khalil.
Khalil ya ɗago kanta yana mata wani irin murmushi, yana kallon fuskan da rintsa idon nan nata ta yi ta ƙi buɗewa, tana kuka a tsorace tare da cewar, "Dan Allah dan Annabi kai haƙuri, agogo na zo dubawa fa." Jita ya ɗauke ta, tana buɗe ido a tsorace sai ta gansu akan wani shirgegen gado. Sabon kuka ta fashe da shi tana mai ƙoƙarin miƙewa. Da sauri ya matse ta a jikinsa. Cikin tsananin tashin hankali ta shiga cewa, "Wayyo, dan Allah kai haƙuri, ba zan sake ba wallahi." Wani irin kallo ya yi mata, idanunsa ya canza launi. Ta shiga ture shi, ta ruɗe tana masa wani irin kuka ba kaɗan ba, saboda duk ta riga ta firgice. Tana kuka tana ba shi haƙuri, bata ankara ba ji ta yi kawai ya saka bakinsa cikin nata ya shiga mata wani irin mugun kiss. Lokaci ɗaya kuma yana ƙoƙarin cire mata hijabin jikinta. Tunda take a rayuwa bata taɓa tsorata da yanayin da ta gan shi ba yanda ta yi ba a lokacin, barin yadda ta gansa ma babu kaya a jikin shi kamar ba shi ba. Fisge fisge ta so mai, amma ta kasa ƙwace kanta. Babu abin da ya fi ɗaga mata hankali ma irin yadda ta san zani ne kaɗai a jikinta. Tsaf ya cire hijabin jikinta, ta riƙe zanin nan gam, ganin yana neman cire mata shi ɗin ma jikinta na rawa tana kuka ta shiga cewa, "Na shiga uku, don Allah kai haƙuri, wallahi zani ne kaɗai a jikina, please kai haƙuri." Rungumar ta ya gam yana mayar da numfashi. Babu abin da take ji sai bugun zuciyarsa da saukan numfashinsa a wuyanta. Ita dai tana riƙe ne da zanin nan gam a jikinta, jikinta na rawa har lokacin. Ture ta kawai da ta ga ya ture ta gefe, ta sauri ta miƙe ta yi gefe, shi ma ya take miƙe, shi ma ya nufi bathroom. Ita ma bata tsaya tunanin komai ba, ta miƙe da gudu ta fice daga ɗakin ba tare da ta bi kan hijabinta ba.
Lallai kam yau ake yin ta. Haka ta bar hijabin auren, ta shige ɗaki ta kulle kanta da ki, ta zube a ƙasa ta dinga rizgan kuka. Jikinta na rawa har lokacin ta ci kukanta mai isanta, ta miƙe zaune har lokacin zuciyarta bai bar bugawa ba. Yanzu ga wani abu ya shiga tsakaninsu da shi, da ya za ta yi kenan? Tab, da ya cuce ta, ya lalata mata rayuwarta kenan. Tunanin hakan ne ya sa mata wani mugun tsanarsa ya dira a zuciyarta. Ta miƙe a hankali ta nufi kan gadonta ta zauna. Ai kuwa babu ita babu wannan azzalumi, ba zai yiwu ba ma ta bar wannan azzalumi ya hau kanta, gwara Allah ya ɗauki rayuwarta. Tsakin takaici ta ja dogo, ta miƙe ta buɗe wardrobe ɗinta, ta ɗauko dogo rigan baccinta ta sa, sannan ta yi kwanciyanta, ta ja bargo ta rufu. Nan da nan bacci ya ɗauke ta. Washe gari da safe tana wanka ta ji fitan motarsa. Ta ja dogon tsaki ta gama wankanta, ta wanke Bathroom ɗinta, sannan ta fito ta gyara jikinta da doguwar riga da ta sa, ta fito ta sauko ƙasa domin neman abin kari. Ta tarar da kicin ɗin a rufe, ta buɗe baki tana kallon ƙofar da mamaki, ji ta kamar ma ta ɓalle ƙofar. Ta ja dogon tsaki ta ce, "Banza, azzalume kawai." A fusace ta koma sama ta zauna kan gado, sai ta fashe da matsanancin kuka tana kiran mominta. Ta kusa minti 10 tana kuka, sai ta tuno da kuɗin da Al'amin ya bata. Ta miƙe da sauri ta buɗe jakanta ta ɗauko kuɗin. Murmushi ta yi ta ciro 1,000 a ciki, sannan ta mai da sauran ta sauko ƙasa abinta, ta nufi gun masu gadi. Gaishe ta suka yi cikin ladabi. "Lafiya lau, dama aikin ka zan ya ce. "To madam, me za a siyo miki?" Ta ce, "A'a, abin da dai nake so zaka je ka siyo mini kayan abinci ko ma wani iri ne." Ce, "To madam, amma ai sai David ya dawo tukunna, sai ya tsaya a bakin gate ɗin tunda dai mai wankin baya na." Ashina ta ce, "To barayi ne a unguwar da zaka ce mini wani sai David ya da zaka je min aika?" Ce, "Ba haka ba ne madam, oga baya son ana barin gate na haka saboda kewai baya son haka." Tsaki kawai ta yi ta juya ta bar wajen tana cewa saboda gidansa dai, ba saboda ne ba. Tana kwance a falo tana kallo aka danna ƙararrawa. Ta miƙe da sauri don ta san abincin aka kamata. Tana karɓa ta kulle falon, ta dawo ta buɗe, ta ga jalof ne da nama. Sama kawai ta nufa ta wanke hannunta, ta sa hannu ta fara cin abincinta. Tana gama ta koma ta shiga bayanta ta wanke hannu ta fito ta kwanta sai bacci. A cikin baccinta ne ta ji ana danna ƙararrawan gidan gaba ɗaya. Ta sauko da sauri, gabanta na faɗuwa, don ta leƙa ta ƙaramin tagar ƙofar ɗin ta ga Ummi. Wani ƙara ta sa ta buɗe ƙofar da sauri, suka rungumi juna ba tare da ta lura da sauran ƙawayen nan nata ba. Aisha ta ce, "Wato Ummi ke dai ke kaɗai kawai Ummi kika sani ko?" Ta juya da sauri tana kallon su, ta ware ido cike da jin daɗi ta ce, "Tabɗi, amma kun burge ni wallahi da kuka shigo, kai na ji daɗi da ganin ku wallahi." Ta rasa ma abin da za ta ba su ne. Ashina ta yi shiru, ta nufi sama da sauri ta ciro 1,000 a cikin kuɗinta ta sauko ta ce musu tana zuwa. Ta nufi gun mai gadi ta bashi kuɗi ta ce ma zai je ya kawo mata drinks da ruwa, ya je ya karɓo mata kar ya jima. Ya karɓi kuɗi sannan ya juya ta koma cikin gida, sai kawai in ya so ya kawo mata ta ƙofar baya. Hakan kuma sai aka waye muku kwatancen gidana har kuka gane? Ta ce, "Wallahi anti Shafa ne ta mana." Wai Ashna, ya maganar karatun ki ne? Yanzu ba za ki lallaɓa mijin ke barki ki koma ba? Kin ga next month fa za mu fara exam fa. Ashna ta maraire ce ta zauna tana kallon su kamar za ta yi kuka, ta ce, "Next month kuma za mu fara exam?" Ta yi dariya ta ce, "To shikenan, sai ma mun zo miki za ki gani ai." Kamar za ta yi kuka ta ce, "To wai ya za a iya bar ni in koma yanzu?" Ta fashe musu da kuka, abin sai ya ba su dariya ya ba su tausayi. Ummi ta danne dariyanta ta ce, "To me abin kuka? Ke da mijinki ba za ki lallaɓa shi ya barki ki koma makaranta ba?" Ta daina kukan nan ta haɗa rai ta ce, "Waye mijina kuma Ummi?" Ummi da sauran suka sake kwashewa da dariya suka ce, "Mai gidan nan mana." Allah sarki. Asna ta haɗa rai ta ce, "Kun gani fa bana son iya yi, in ku zo ku ci zarafina ne, ku zo ku tashi ku yi tafiyar ku, na gode." Suka yi mata dariya. Ashna ta kulu iya kuluwa, ta rasa me za ta ce musu. Khadija ta ce, "Kun ga yanzu dai mu fuskanci maganar gaskiya kawai. Wallahi ki lallaba mijinki ki bar ki ci gaba da karatunki, kar a cuce ki ki cuci kanki." Ashina ta ce, "Lallabawa tabbi." Tsaki ta daidai lokacin da aka buɗe ƙofar falon kenan. Ashina ta miƙe da sauri a tsorace domin ganin wanda zai shigo. Ai kuwa shine ya shigo, Khalil ne ya shigo falon, yana sanye da farar antirikota da bakar polo, yana riƙe da leda a hannunsa. Ai take hanjin cikin Ashina sai da suka kaɗa gaba ɗaya, tsoro da firgici suka kama ta ta wani haɗare duk iya yanayin iya haɗin ran da ta yi dai kuwa, duk da irin yadda gabanta yake faɗuwa, sai da ta koma ta zauna. Cikin tafiyarsa na ƙasaita ya ƙariso falon yana kallon friends ɗinta. Ummu ce kaɗai ta yi ƙarfin hali ta gaishe shi, ya amsa cike da murmushi da kulawa a fuskansa, sannan su ma suka gaishe shi ya amsa, yana tambayar su ya hanya, ya gida, suka amsa da lafiya lau, ya karatu, duk suka amsa. Sannan ya ajiye musu ledar da ke hannun shi a gaban Ashina ya nufi sama. Aisha ta ce, "Ka dama wannan ne mijinki?" Ashina ta taɓe baki ta ce, "Gashi na ai kin gane wa idonki kuwa." Bilkisu ta ce, "Kai, amma ya haɗu fa, kina ganin handsome haɗaɗɗe wannan mun inda ya haɗu yake ji da kanshi." Nan take Ashina ta haɗe rai bata ce komai ba, sai ta taɓe baki kawai. Aisha ta ce, "Tabɗi, wannan ne zaki ce baki so? To wannan in ba ma dai kaddara ba ma me zai yi da ke haɗaɗɗen gaya irin wannan? Ina ma kika same sa ne?" Ashina ta ce, "Ko ma dai." Ta sake haɗa rai ta ce, "To ko ma me dai, bana so."
Ummi dai kam bata ce komai ba kan sai girgiza kai. Maryam ta ce, "To shikenan, ba za ki tashi ki tafi ki masa sannu da zuwa ba ne?" A fusace ta ce, "Don Allah ku rabu da ni mana, ni ba na son surutun nan, ƙananan surutu." Ummi ta ce, "To shikenan, ku tashi mu tafi, dama muna da lecture ƙarfe 1, kar ma mu ɓata lokaci. Kun ga yanzu mu kama hanya, gashi ma mijinta ya dawo, kar ma ya ce mu muka hana ta zuwa wurin shi." Ashna ta ce, "Haba dan Allah, me yasa za ku tafi da wuri haka? Ba ne kuka zo min bane?" Kamar za ta yi kuka take magana. Ummi ta ce, "Kar ki damu, za mu dawo miki wata rana Fatima, muna da test yau ne." Wallahi kuwa Ashna ta buɗe ledan da Khalil ya ajiye mata, ta ga take away ne na abinci da drinks. Ta ce, "To ba ku tsaya kun ci ko abinci ko ruwa ku sha ba fa." Ta ɓata rai ta ce, "Shikenan, tun da haka za ku yi mini, ba wani abu." Dariya suka yi mata suka ce sai sun dawo. Suna tsaye a bakin ƙofa Khalil ya fito, shi ma zai fita. Ashna ta kalle su, tana kallon sa ta ce, "Wai tafiya za su yi fa?" Ya ma rasa me zai ce mata ne. Can sai ce, "Okay, to bari ina zuwa, ku jira ni." Ya koma sama. Ummi ta ce, "Kai Ashna, to menene zai mana da zaki faɗa masa tafiya za mu yi?" Saukowa ya riƙe da kin mota a hannunsa. Sai, "To mu je mana in sauke ku inda za ku je." Da sauri ta ce, "A'a, ni ba na so ka kai su, kuɗin mota za ka ba su, ka san inda za su je ne?" Ko ina ne zan kai su. Ta ce, "A'a, ka ba su kuɗi kawai." "To nawa za a ba su?" 5,000 ma yayi. Ya ciro 5,000 ya miƙa mata yana kallon ta. Ta karɓi kuɗin ta bi bayan friends ɗinta da sauri, da ƙyar ta samu suka karɓi kuɗin suka yi godiya. Khalil da yana kallon ta daga bakin ƙofa yana danna wayarsa, lokaci lokaci yakan ɗaga kai ya kalle su. Ummi ta ce, "To shikenan, sai ki taya mu yi masa godiya." Ashna ta ce, "Ba damuwa, sai wani lokaci." Da sauri ya ɗaga kai yana kallon Ashna, jin sunan da Ummi ta kira ta da shi, wai Ashna. Me kuma Ashna? Ita dai har bakin gate ta raka su sannan ta dawo abinta. Lokacin yana tsaye a bakin ƙofa, ta gefensa ta raba a hankali ta wuce. Kan ta ƙarisa ya fisgo ta yana mata wani mugun kallo ce, "Waye baki izinin shigo mini da mutane gidana?" Duk da a tsorace take, amma hakan bai hana ta dakewa da amsa ba, ta ce, "Ni na san ma waye ya kawo su gidana ne? Na san waye ya kawo su ne? Gidanki ko gidana?" Kallo yake mata ido cikin ido, ita ma haka take kallon shi. Daga baya ta sunkuyar da kanta ta yi sauri, don haka kawai sai ta ji kunya yana kama ta da ta tuno da abin da ya faru tsakanin su jiya da daddare. Hakan ne ya tuno shi ma oho, sai kawai ya sake ta, ya ture ta, ya nufi gun motarsa inda yake faka ta a parking space na gidansa, ya fita da ita ya nufi asibiti. Sai da ta ji tashin motarsa sannan ta buɗe abincin da ya kawo mata, ta ganin tune da miyar vegetable wadda ya ji nama da kaza. Nan da nan ta hau sama da sauri ta wanke hannunta ta fara cin abinta. Buɗe ƙofar falon da ya ne da sauri har za ta ɓoye abincin sai ta ga Mina ce. Ta miƙe da sauri tana washe fararen haƙoranta ta ce, "Ashe dai zaki zo, shigo mana, kin tsaya daga bakin ƙofa." Ta ce, "Amma dai Khalil baya nan ko?" Ta ce, "Waye kuma Khalil?" Tsakaninta da Allah ta yi tambayar domin ta manta sunansa ma gaba ɗaya a rayuwanta. Mina ta harare ta da sauri ta ce, "Oh, ya fita yanzu. Kin san ni mantawa da sunansa ma nake wallahi." Mina ta ƙariso falon tana hararan Ashna ta ce, "Sunan mijin naki kike mancewa ko?" Ashna ta ce, "Wallahi mance sunansa nake. Khalil ko? Khalil ne ko waye? To kin sani in baka damu da mutum ba ba za ka riƙe sunansa ba." Mina ta fashe da dariya ta ce, "Ban gane ba, ke da suwitin naki yau kuma?" Ta taɓe baki ta ce, "Suwitin su dai, suwiti na ai yana inda yake. Allah sarki Usmanu na." Mina da mamaki ta ce, "Ban gane ba." Ashna ta ce, "Ai akwai wanda in akwai wanda na tsana a duniya to bai wuce yayankin nan ba. Allah ya sa dai ba za ki ji haushi na ba. Ni kan gaskiya na tsani yayanki." Mina ta zauna a gabanta ta ce, "To ban fahimta ba, ba ni in sha. Ni ma duk duniya in akwai wanda na tsana ai yayan nawa ne, babu irinsa. Amma ina kuka ba kaɗan ba da na jikin tsane shi. Dan uwana ne, ba yadda zan yi. A ina kuka haɗu da shi har kika yadda ma kika aure shi? Ai kuma ne na ga kina farin ciki kafin lokacin kuma da na sani kafin bikin zan baki shawara kar ki aure sa." Ashna ta fashe da kukan takaici. Daga nan ta fara ba ma Mina labarin yadda aka yi har ya aure ta. Ta gama bata labarin bikin, Mina baki a buɗe take kallon ta har ta gama bata labari ta rufe baki ta ce, "Tabɗi ikon Allah, sai ka ce a shirin fim, amma shine kike zaune har yau a gidansa, babu yadda za a yi, ba za ki samu yadda za a yi ki fidda kanki ba." Mina ta girgiza kai da mugun mamaki ta ce, "Tabɗi kan uba, lallai kam na ganin irin wannan abin naki wallahi.
Ba zan yi ƙara sati 2 a gidan nan ba in ba na san shi, ko sati 2 ba zan yi ba. Kin ga idan da ni ne, duk hanyar da zan bi sai na bi domin na ga na kashe auren nan. Ni ma kaina ina tunanin hakan, kuma sanadin shi ne ya raba ni da abbana da momina, duk suke jin haushi na. Shi ya sanadin raba ni da karatuna, to uban me zan yi a gidan shi? Kai har kin bani haushi wallahi, ina ma dai ni ce. Ashina ta marayar ce ta ce, to ni ban san ya zan yi ba Mina, babu irin fitsarin da ban masa ba a gidan nan, amma sai dai ya lakaɗa min shegen duka. Mina ta zaro ido ta ce, duka kuma? Kwarai kuwa, ai wallahi in nayi makalil shegen duka yake min, shine kuma kika sai ake dukan ki? Amma wallahi ke banza ce, sai ka ce wadda kika rako mata duniya. Ashina ta ce, to ai dai ba zan iya ramawa ba, tunda dai kin ga dai ba za ki haɗa ƙarfi na da shi ba. Zan yi iya bakin ƙoƙari na ganin yadda zan yi na yaƙe shi. Ke kin ga wani lokacin ma da yunwa yake bari na, haka zai rufe kicin ɗin ya ta'azabtar da ni da yunwa. Yanzu ma ki je ki ga kicin ɗin a kulle yake tun safe. Shinkafa na bayar aka siyo mini ita ma a wurin masu yara masu tallen nan. Ta ƙarishe maganar kamar za ta yi kuka, a hankali ta ce, amma dai wallahi tsiya ta yi yawa, shine wai ba za ki san me za ki ba. Asina ta ce, to shikenan, sai ke ki zo ki ai. Mina ta ce, to alhamdulillah, amma dai yanzu me yana yin kishi? Menene abin da ke faruwa? Dan kin gan shi da Zinat kuma har za ki yi kishi, har da wani ɗaukan namban babanta, kuma kin ce ba ki san shi. Ashina ta ce, kishi kuma? Ai ba kishi ba ne, zan gaya wa baban Zinat ne ya zo ya ɗauke ‘yar shi, domin shi ma su hukunta shi da ya ɗauki ‘yar su ya ɓoye musu. Mina ta fashe da dariya ta ce, kuma haka ne. To yanzu in kika yi haka kin san me zai biyo baya ko kin kira ne? Asina ta ce, a'a, ina na ga wayar da zan kira, wayan ma ba ni da ita, an ƙwace. To yanzu dai ki ara min wayan ki yanzu na yi kira. Mina ta zaro ido ta ce, tab, baki san za a gano ni ba, kuma ni ma da kika gani duk cikon baki na in ya kama ni uba na yake ci. Gashi kuma Zinat ɗin ta san nan bana. Ashina ta ce, to ai shikenan, ina da 8,000 zan baki ki saya min waya karama mai kyau, sai ki saya min sim, kuɗin zai isa ai 8,000 ko? Ta ce, to shikenan, sai dai in za mu tafi tare. Ta zaro ido ta ce, ta yaya? Ai ya gaya ma masu gadin gidan nan ko bakin gate kar na fita. Da ana bari na ina fita, to amma yanzu kan ba wani abu, ina fita da tuntuni da gudu ma za a koro ni. Mina ta fashe da dariya ta ce, tabbi, to bari na ɗauko kuɗin. Ta ce shikenan, amma dai yanzu ɗauko dai tukunna, kar ya zo ya same ni a gidan nan nema in shiga uku. Ta yi dariya ta ce, shikenan, sai dare yake dawowa, kin san mutumin gantalalle ne. A gefe guda kuwa Ashina ne ta ɗauko kuɗin nan 8,000 ɗin da ya rage mata a cikin kuɗin da aka bata, ta miƙa wa Mina ta irga ta zuge su a jaka ta kulle, tana kallon abincin gaban Ashina ta ce, to ina kika samu wannan? To shine ya taho da shi in zai ci ne sai ya zo ganni da ƙawayena, shine kuma kunya ta kama shi kamar zai nutse, shine ya ajiye mini. Kin san dai ba sata kaɗai bane abin kunya a duniya. Dariya kawai Mina take yi, ita ma kuwa Ashina dariya abin ya bata. Ga ta dai yarinya ne, amma in ta zaro maka magana sai ka rantse babba ne ya yi ta. A nan dai Ashina take mata kallon mamaki ta ce, gaskiya ne kam, ai ko ruwa fa da zan shigo gidan nan babu shi, ko ruwa da kika gani da zan sha sai dai in je famfo, in babu a famfo ma sai dai in sanya zan yi. Ni kuma a gidan mutum tashi na ruwan gora nake aiki da shi, ina dalili? Mina ta yi dariya mai isanta ta ce, to shi wani ruwa yake sha a gidan nan? Babu. Ashina ta yi murmushi ta miƙe ta ce, ina zuwa, bari in nuna miki. Sama ta nufa ta buɗe falo ta shiga ta buɗe firij ɗinsa. Firij ɗin a rufe take. Ta cize yatsa ta dawo zuciyarta ta cike da takaici ta ce, ai sai na nema wallahi, babu rabon za ta wahala ne. Ta hango kin firij ɗin nan ta buɗe da sauri tana kallon ciki, ta gansu giya ne har kala biyar, babu kalan da babu. Ta ɗauko ta nufi gun Mina ta dire a gabansu, ta nemi guri ta zauna ta ce, kin gansu nan? Da mamaki Mina take kallon kwalban nan da take kallo, ta ce, ai wannan kwalbar giya ce. Fatima ta taɓe baki ta ce, to su ne ruwan gidan nan, in fa har kika kalla da kyau to babu wani ruwa a gidan nan sai su. Lallai kam kuna da ruwa mai daɗi. Ai in gaya miki, in ya kafa kai baya ajiyewa sai ya kwankwaɗe gaba ɗaya. Mina da kanta ya mugun ɗaurewa ta ce, dama Khalil na shan giya ne. Ashina ta ce, gashi kin gani ai da idanunki.
Suna can da yawa a firij ɗin shi kala kala. Mina ta ce, "Haba, shi yasa koyaushe ma zan ji firij ɗin shi a rufe idan na je can gidansu." Ashina ta ce, "To yanzu ma an gaya miki a buɗe na samu ne, da ƙyar na samo makullin." Mina ta ce, "Dole a koyaushe zaka gansa a cikin rashin fara'a. Kin san kuwa Allah, tun da nake a rayuwa kallon arziki bai taɓa yi min ba." Ashina ta ce, "To ga tuwo ki ci, bari in je in yi sallah, ko azahar ban yi ba." Mina ta ce, "Je ki da an baki wani shawara." Ashina ta ce, "Shi kenan." Ta nufi sama don yin alwala ta yi sallah. Khalil yana zaune a ofis bayan ya fito daga ɗakin tiyata, ya jingina kansa a jikin kujera ne, idanunsa a lumshe kamar mai bacci. Aka buɗe ofishin, ya buɗe ido da sauri don ganin wadda zai shigo. Amishi ce ta shigo ofishin da sallamar ta, ya mai da kansa ya limshe ido, ta ɗan tsaya nesa da shi ta ce, "Ka gaji ko?" Ya buɗe ido yana kallon ta ya ce, "Kwarai kuwa, bacci ma nake ji." Ta ce, "To abincin fa, ina tuwon da na kawo maka ɗazu?" Ta faɗi haka tana dudduba abincin ofishin, tana dudduba abincin da suke a ofis ɗin, kamar dai ba zai ce komai ba, sai kuma ya ce, "Sorry, na bayar da shi." Shiru tai tana kallon sa, ya miƙe zaune inda yake zaunen nan da kyau ce, "Kin yi fushi ne?" Girgiza masa kai kawai ta yi saurin girgiza. Ya murmushi ya ce, "Amma ai na ci kaɗan daga ciki saboda haɗin ɗin ya yi daɗi ba kaɗan ba. You are good, kin iya girki mai kyau." Murmushi ta yi ta ƙara wadda ya ƙara fito da ainihin kyanta. A hankali ta ce, "Thank you." Ya gyaɗa mata kai, ya yi murmushi, sannan ya ce, "Gida zaki yanzu?" Ta gyaɗa masa kai alamar eh. Ya miƙe ya ɗauki makullin motar sai ya ce, "To mu je gida na ki min girki sai in kai ki gida." Shiru tai tana kallon sai ya ce, "Ko ba za ki ba ne?" A hankali ta ce, "Matar ka fa." Ya kalla mata harara ce, "Waye haka? Waye haka?" Kasa cewa komai tai, sai kallon sa take. Yayi tsaki ya kwashi wayoyinsa yana kallon agogo, ƙarfe 5 saura. Ya ce, "Mu je, idan kuma ba za ki min ba shikenan." Haka ta bi bayansa suka fita kulle ofishinsa, sai da ta fara zuwa ofis ɗin daɗinta ta ɗauki handbag ɗinta, sannan suka yi sallama, ta yi sallama da sauran nurse ɗin nan, ta nufi gun motar Khalil, yana ciki yana jiranta. Ashna da Mina suna zaune har lokacin a falo. Ashna tana ba ta labarin abin da ta ce mata, babu abin da shawaran da za ta bata kai. Mina bata kimtsa mata ba. A bakin gate suka ji an buɗe. Mina ta miƙe tsaye da sauri ta ce, "Waye haka zai shigo?" Ta ware ido tana kallon agogo. Jin ƙaran motan Khalil yasa ta kalli kwalaban giyan da suke gaban su, har lokacin bata mayar da su ba. Miƙiya ta yi a tsorace ta ce, "Na shiga uku, shi ya dawo, me ya dawo da shi yanzu?" Mina ta zaro ido a tsorace ta ce, "Kin shiga uku ko na shiga uku? Ki kwashe kwalaben nan da sauri ki sama." Ta nufi kicin da gudu, jikinta na rawa, sai kuma ta fito duk a ruɗe. Sai can ta ce, "Na shiga uku, ina zan kai su in ɓoye su ne? Zai iya shiga kicin ya gansu." Kicin ta sake dawowa da sauri ta ɓoye su a cikin sto. Ta fito bata ga Mina a falo ba. Za ta bar falon ita ma aka buɗe. Ta juyo da sauri tana kallon sa, sannan ta hawa wani haɗari. Ya kwaso takalman da ya gani a bakin ƙofa, da mamaki yana kallon Ashina ya ce, "Takalman waye wannan?" Allah sarki. Shiru ta tana kallon Amisha da wadda take bayan Khalil ta ki shigowa. Wani uban tsawa ya daka mata ya ce, "Baki jina ne? Takalman waye wannan?" Ta ce, "Wace ce a bayanka?" Buɗe baki ya cike da mamaki yana kallon ta ya ce, "Ina miki tambaya kina min tambaya?" Ɗauke kanta ta yi, fuskanta a ɗaure, ta ce koma bata ce komai ba. Ya sake daka mata tsawa ya ce, "Takalman waye wannan?" Ta juya tana kallon sa ta ce, "Sai ka fara gaya min wace ce wancan a bayanka." Ta ƙara shan maganar ta tana hararansa. Ihu ta sa ganin yayo kanta sai bayan kujera da sauri tana cewa, "Wayyo, dan Allah kai haƙuri, zan gaya maka, ka tsaya, ka tsaya." Ganin dukanta yake so in ya kama ta. "Dan Allah kai haƙuri, nawa ne, ina so in fita a siyo min wani abu ne, sai kuma mai gadi ya hana ni. Zan fitan siyo abu ne ya hana ni, na manta ban shigo da shi ba." Tsayawa kallon ta kawai yayi, ya kwafa ya ce, "Bace mini a falo." Hararan Amisha ta yi sannan ta haura sama. Bayan ƙofar ta je ta tarar da Mina a laɓe, ta faɗa kan gado ta dinga dariya. Mina ta fito da sauri tana mata alamar ta yi shiru. Ashina ta ce, "Ba shigowa zai yi ba." A hankali ta ce, "To ya za a yi in bar gidan nan? Gashi kuma gashi nan na ce wa momi ba daɗewa zan yi ba." Ashina ta ce, "Zai shiga ɗakinsa yanzu, sai ki fita da gudu, ki gudu, mu yi hiran mu a nan kawai." Mina ta galla mata harara ta ce, "Da wani bakin zan yi hira? Kin san yadda ciki na yake ƙara ɗorar ruwa kuwa? Ba mutunci ne ga mijin nan naki ba, zai iya hurgi da ni waje wallahi." Ashina ta yi dariya ta ce, "To sai ki ta tsayuwa a wurin. Na ce miki ba zai baya shigowa ɗakin nan sai in na masa laifi." Ɗakinsa suka ji ya buɗe. Mina ta koma bayan ƙofa da sauri har tana buguwa. Ashina ta toshe baki har tana musu dariya kar ta tona musu asiri. Fitowa kawai Mina ta yi ta ce, "To ya shiga ɗaki, ta ina zan bi?" Ashina ta miƙe ta ce, "Ina zuwa." Sannan ta fice.
Ba a jima ba ta dawo riƙe da takalman. Mina ta ce, "Oya, ki gudu, yarinyar da ya kawo tana kicin, amma yau yaushe in za ki sake dawowa? Ka zubar min abinci dan Allah." Mina, ni ban san ma yaushe zan dawo, gaskiya ba yanzu ba. Asina ta marere ce ta ce, "Haba dan Allah, waya ta fa, gashi kuma kin san abin da yasa nake son sayan wayar din." Mina ta ce, "To zan yi ƙoƙari gobe in saya in ka miki, amma fa ba zan daɗe ba." Ta ce, "Shikenan, dan Allah kar ki manta ki siya mini maganin ciwon ciki in zaki zo. Tsoro nake ji, period ɗina ya kusa zuwa kuma wahala nake sha sosai, yanzu ma ya fara damuna." Mina ta ce, "To Allah sa kar in manta." Asina ta riƙo hannunta ta ce, "Dan Allah kar ki manta ki siyo min, ina jin jiki wallahi idan lokacin ya." Mina ta ce, "To na ji, amma baki ga ba ga ki kina tare da likita a gida ba?" Ta buɗe baki ta ce, "Au, likita ne? Ki ce wallahi likita ne, ni ban sani ba." Mina ta yi dariya ta ce, "To oho dai, tunda baki sani ba, wallahi likita ne, kuma babban ma likita, domin ana ji da shi a garin nan ba kaɗan ba." Ta taɓe baki ta ce, "Oh, ina na sani a rayuwa." Mina ta sa takalminta ta ce, "Kin sani mana, sai na zo tukunna." A hankali ta buɗe ƙofar ta shiga, ta sauko daga matakalar da sauri da gudu gudu kamar wata munafuka ta fice daga gidan gaba ɗaya. Ashna da take ta leƙenta ta windo sai dariya take har da ƙyalƙyalewa tana riƙe ciki. Buɗe ƙofar da ta ji an yi ne yasa ta yi sauri ta nutsu ta ga Khalil ne. Da mamaki ya ce, "Kina da hankali kuwa? Waye kike ma dariya a windo?" Ashna kuwa ta sake kwashewa da dariya har da durƙusawa inda take tana riƙe ciki tana kallon sa. Dariyar shi ma ta bashi, ya kau da kai ya murmushi ya juya fice daga ɗakin. Sai da ya sauka sannan shi ma ya shiga dariyan. Anya yarinyar nan ita kaɗai ne kuwa? Tambayar da yawa kansa kenan bayan ya shiga falon ɗin. Har Amisha ta gama girki, girkin da Khalil ya sa ta tana yi, Ashna bata fito ba. Ta san kila addu'ar ta Allah ya amsa, don tunda ta shigo kicin ɗin nan take addu'ar kar Allah ya sa Ashna ta sauko, don ita haka kawai take jin tsoronta. Kan dining ta je ta jera masa abincin, ta ƙariso a falon nan tana kallon su ta ce, "Na gama." Ya miƙe zaune yana kallon ta ce, "Thank you, my dear. Kawo kawo nan mutumana." Ta girgiza masa kai ta ce, "Ni a ƙoshe nake, gida zan tafi." Ya harare ta ce, "Ai kuwa baki isa ba, bari in ci abinci mu tafi." Murmushi ta ta gyaɗa masa kai ya ce, "To ka mini abincin nan falo." Juyowa ta ta ɗauko da abincin ta shigo falon ta ajiye masa a gabansa. Binta kawai yake da kallo sosai, ta bashi sha'awa. Kujera ta ja ta zauna, "To bari in jira ka anan." Ya gyaɗa mata kai sannan ya shiga zuba shinkafar a gabansa a plate. Shi da saura ya miƙe yana kallon Amisha ya ce, "Tashin kai ki gida, dare na yi." Ta miƙe tana gyara mayafin kanta, shi kuma ya nufi sama ɗakin Ashna ya buɗe a hankali ya same ta kwance ta yi ɗaiɗai tana bacci. No wonder. Ya yi mamaki rashin saukowarta, har zai rufe mata ƙofa sai kuma ya fasa yana kallon ta. Ya ce, "Ke?" A firgice ta farka ta miƙe zaune da sauri tana kallon sa. Ya galla mata harara ya ce, "Haka aka koya miki a gidanku, ki dinga bacci da yamma?" Hamma tai tana hararansa, ta miƙe ta yi miƙa sannan ta nufi bathroom ɗinta abinta. Tana nan dai yana nan yana tsaye yana binta da kallo har sai da ta shiga sannan ya kulle mata ƙofar ya sauko ƙasa. Bakin mota ya tadda Amisha na jiran sa, ya buɗe motar suka shiga suka bar gidan. 7 saura ya ajiye ta a ƙofar gidansu ya ce shi za su waya an jima. Ta yi murmushinta mai kyau ta ɗaga masa hannu ta sannan ta nufi gate ɗin gidansu. Binta ya da kallo har ta shiga sannan ya sauke ajiyar zuciya ya ribas ya bar unguwar ya kama hanyar gidansu. A masallacin ƙofar gidansu ya sallah sannan ya shige gida ya samu ya nufa. Ganin babu kowa a falo ne yasa ya shige ɗakin umminsa, ya same ta a zaune kan darduma sai da ya jira ta gama addu'o'inta sannan ya sauko ƙasa ya gaida ta. Ta amsa tana murmushi ta ce, "Ai sai yau ne abba na, ina Fatima?" Ya murmushi ya ce, "Tana gida ummi." "Ruqayya fa?" Ummi ta ce, "Ina jin tana ɗakinta. Daga ina kake haka?" Ya ce, "Daga gidan su Amisha." Ummi ta ce, "Amisha kuma lafiya ko?" Ya ce, "Lafiya ummi, ajiye ta ne a gida." Ummi bata ce komai ba, can dai ta ce, "To ina Fatima?" "Tana gida na ce miki ummi." "To ya aka baka taho da ita ba, za ka bar ta ita ɗaya da magariban nan?" Shiru yayi bai ce mata komai ba, san sai ya ce, "Abba, Abba na nan?" Ta ce, "Eh, ina ga ya dawo daga masallaci yanzu, ka duba ɗakinsa." Miƙewa Khalil ya ce, "Ina zuwa." Sannan ya nufi ɗakin abbansa. Abba na canza channel kenan zaune a falonsa da remote a hannu. Khalil ya shigo ya nemi wuri ya zauna akan kafet sannan ya gaida dad ɗin nan nasa ya amsa yana cewa, "Kayi wuyar gani fa my son." Khalil ya murmushi ya ce, "Wallahi kam abba, aiki ne kawai ke riƙe ni." Abba ya ce, "To Allah ya taimaka, ya iyalin naka?" Ya ce, "Alhamdulillah abba." Hira sosai suka yi da daɗin nan nasa, daga bisani ya ce, "Abba, wata magana ne ta kawo ni gare ka, na zo maka da ita.
Allah ya sa dai zaka ban goyon baya. Abba ya tattara hankalinsa gaba ɗaya zuwa kan ɗan nan nasa. To ina jin ka, my son, wace maganar ka zo da ita? Khalil ya ɗan shafa kansa ba tare da ya kalli Abba ba ya ce, dama ba wata magana ba ce Abba, illa dai kawai so nake na ƙara aure. Yana faɗa haka ya ɗago kansa don ganin reaction ɗin da dad ɗin nasa zai ɗauka. Kallonsa kawai abban nasa yake. Khalil ya sunkuyar da kansa. Abba ya numfasa ya ce, aure kuma Khalil? Ya ɗago kansa a hankali ya ce, insha Allahu Abba. Abba ya ce, lafiya ko? Khalil ya murmushi ya ce, lafiya lau Abba. Abban nasa ya sake murmushi karo na gaba ya ce, to Allah ba da sa'a, amma ina ka samu mata? Khalil ya sunkuyar da kansa ya ce, amin baba, Khadija ce. Abba ya ce, wace Khadijar? Khalil zai yi magana Abba ya ce, au, ko dai yar wajen Alhaji Muktar? Khalil ba tare da ya ɗago ba ya ce, ita ce Abba. Ya murmushi ya ce, a to shikenan, da kyau, masha Allah. Allah ya tabbatar da alkhairi, amma matarka ta amince ko? Khalil ya ce, eh, ta sani Abba. Ya ce, good, to Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi, amin. Khalil ya murmushi ya ce, amin Abba, amma fa da Allah Abba, kai zaka yi wa Ummi magana, dan ban san ta yadda za ta ɗauki zancen ba. Abba ya ce, sam ba ta da ikon hana ka yin aure, don ko uku kace kana so kai a yanzu, in dai za ka yi adalci to zan aura maka. Khalil dai bai ce komai ba, ya murmushi kawai. Bai bar falon abbansa ba sai kusan ƙarfe 9, dan tare ma suka fito daga masallaci na sallar isha, suka da suka ci abinci, suka ci gaba da hira. Ummi ne ta shigo falon tana kallon Khalil ta ce, ka san zaka jima haka ne ba zaka bar yar mutane ita kaɗai a gida a daren nan fi sabilillahi? Khalil ya ce, yanzu zan tafi Ummi, ni ban ma san lokaci ya wuce haka ba. Hararansa ta ce, ina zaka sani? Juyawa ta yi ta fice daga ɗakin ɗin. Abba ya murmushi yana girgiza kai. Khalil ya miƙe shi ma yana murmushi ya ce, Abba, bari in je, sai da safe. Abba ya ce, to Allah ya tashe mu lafiya. Ɗakin mom ɗinsa ya shiga ce, to Ummi, na tafi, sai da safe. Ta ce, Allah ya tashe mu lafiya. Murmushi ya juya yana fita ya rufe mata ƙofar ta. Ɗaki Ruƙayya ya buɗe ya same ta a kwance tana danna waya. Ta miƙe da sauri ta ce, la yaya, yaushe ka zo? A raranta ya ce, me yasa baki zuwa gidana? Ta ɗan turo baki ta ce, ai ya Khalil, matan nan taka bata da mutunci, shi yasa bana son zuwa. Ya ce, gidanta ne ko nawa? Ta ce, to kai haƙuri yaya, zan zo kila sanda. Ya ce, to Allah ya kai mu. Sun yi hira sosai, sannan ya ce ya yi mata sai da safe, ya tura mata ƙofa ya sauko ƙasa. In ƙarfe 10 saura Khalil ya iso gida. Yana shiga falo ya kashe wuta, sannan ya nufi sama zai buɗe ɗakinsa ya shiga, sai kuma ya nufi ƙofar Ashna ya buɗe. A zaune ya same ta ƙasan ɗakin, ta haɗa kai da gwiwa, ta ɗago da sauri tana kallon ƙofa. Hawayen da ke malale a idonta ya sauko a bisa kuncinta, ta mai da idonta kanta bisa gwiwanta. Tsayawa yana kallon ta, can dai sai ya ƙaraso ɗakin. Lokacin da ya kallon ta yake durƙusa gabanta, ba yabo ba fallasa ce, kina da matsala ne? Ɗago kai ta da sauri, can ta miƙe tana huci, ta shiga masa wani matsiyacin kallo. Ikon Allah, hala dai meye ne kam? Me gamin ka da ni ne da har zaka wani shigo mini ɗaki kana neman sanin matsalata? Kallon ta ya tsaya yana yi, can yana huci mai zafi, ya kai mata wani wawan mari. Bata gama jin abin da take ji bai kai mata wani, sannan ya sake ture ta da ƙarfi, ta faɗi ta bugu, sai da ta buga kanta da gado ya juya ya fice daga ɗakin. Kuka ta ringa rusawa tana riƙe kanta tana masa Allah ya isa. Sai da ta yi kukanta mai isanta sannan ta miƙe a hankali ta hau gadonta tana sauƙi ajiyar zuciya. A ranar dai kwata-kwata bata rintsa ba, ga ciwon cikin da ya addabe ta tun ɗazu, ga kuma ciwon kan da Khalil ya ɗaura mata. Da safe tana kwance in ta ji fitar motarsa, ta miƙe da sauri tana tunanin inda za ta samu kuɗi ta ba wa mai gadi ya je kemis ya siyo mata maganinta, don ta san in ba magani ta sha ba ta shiga uku. Miƙewa ta yi da ƙyar ta fito daga ɗakin ta nufi ɗakin Khalil. A kulle ta tarar da ɗakin, ta ja dogon tsaki, wato ƙila jiya ya gane ta shiga masa ɗaki ne, don komawa ɗakin ta kawai ta faɗa kan gado ta shiga rusa kukan takaicin na maganar mahaifinta, na jin maganar mahaifinta da bata yi ba tun farko shine ya ja mata wannan. Da ya san tana jin maganarsa, ai da babu abin da zai sa mata irin wannan auren masifan. Ta ci kukanta sosai, daga ƙarshe abinci bata samu ba, bacci ne ya ɗauke ta na wahala. Da ta farka da rana ma ko kaɗan bata ji ciwon ba, sai dai zazzaɓi da ya rufe ta. Ta dai samu da ƙyar ta shiga bayi ta yi alwala, ta fito ta yi sallah, sannan ta koma ta kwanta. Wajen ƙarfe 4 ta farka da wani dalili na azababben ciwon mara, ko ba a gaya mata ba ta san period ɗinta ne ya zo mata. Ta sauko daga kan gadon nan nata da ƙyar ta zauna a ƙasa, zuciyar tana tashi kamar za ta yi amai. Kasa daurewa ta yi ta fashe da kuka tana yarfe hannu. Gashi Mina bata zo ba yanzu.
Da a gidansu take da tuni an tanada mata magungunanta, tunda dai ta san irin azabar da take sha. Ko pad ma ba ta da shi, ba ta da shi. To waye za ta gaya wa? Tunanin haka yasa ta take kuka, ta dinga musu kuka, tana ta mutsu mutsu a ɗaki ita ɗaya kamar mai naƙuda. Har aka yi isha tana zaune tana kukanta har ta gode wa Allah. Ƙarfe 9 da kusan rabi Khalil ya shigo gida. Ya kashe wutar falon nan kamar yadda ya saba, ya nufi sama zai shiga ɗakinsa. Shekar kukanta ya je juya yana kallon ƙofar ɗakinta. Ya tsaya inda yake, daga bisani ya nufi ɗakin ya tura ƙofa. Da sauri ta ɗago kallon, tana kallon ƙofar ɗakin. Yana kallon ta daga inda take zaune, idanunta ya kumbura, leɓɓanta sun yi ja saboda kuka da ta ce. Kau da kanta ta yi. Ya ƙaraso ɗakin ya durƙusa gabanta yana kallon ta ya ce, idan kika yi min maganar banza zan baki mamaki, me matsalar ki? Ai ba yabo ba fallasa. Ya yi tambayar. Shiru ta yi, bata ce komai ba, fuskanta nan a ɗaure na tsawon yanayin nan. Yanda ta nuna ta tsorata da tsawon da ya daka mata ne ce, ba magana nake miki ba. Ta fashe da sabon kuka ta koma baya daga zaune ta ce, ka rabu da ni, babu ruwanka da ni. Finciko ta yi ta sa ihu a tsorace ta ce, ka yi haƙuri, cikina ne yake ciwo. Cikin kuka ta ƙarashe magana. A ƙasan tayil ɗin nan ɗakin ɗin ta ga yana kallo, ta sunkuyar da kanta da sauri ita ma don ganin abin da yake kallo. Jini ta gani a daidai inda ta bari. Ya juya masa baya ta yi da sauri tana kuka. Kallonta kawai ya tsaya yana yi. Ta shiga ƙoƙarin miƙewa tsaye, amma kunya ya sa ta kasa. Komawa ta yi ta zauna a wurin tana wani sabon kuka. Miƙewa ya zo gabanta yana mata wani irin kallo ya ce, wa kika gani? Wa kika gaya ma cikinki yana ciwo? Kau da kai ta bata ce komai ba, har lokacin kuka take. Ya haɗa rai ya ce, oho, dan cikinki na ciwo shine zaki dinga ɓata wa mutane waje da ƙazanta? Kina hauka ne? Cikin kuka ta ce, to ni na san inda zan samu abin da zan sa ne. Ya mata harara ce, baki gansu bane a cikin akwatin kayanki? Ita ma ta masa harara ta ce, to ni na taɓa buɗe kayan ne bare in gani? Murmushi yayi ya nufi gun akwatin lefenta ya buɗe ya dudduba su. Ta juya tana kallon sa domin tunda ta shigo gidan bata taɓa buɗe ko akwati ɗaya ba a cikin akwatuna shida da ya mata. Tana kallo ya ciro pad ɗin nan ɗaya daga cikin akwatunan da ya zuba kayan shafe-shafe da kuma kayan makeup. Yana rufe jakar ta ɗauke kanta da sauri ya jefa mata akan gado. Ya juya zai fita da sauri ba tare da ta shirya ba ta ce, to cikina da yake ciwo fa yana damuna, babu maganin da zan sha ne? Tana magana cikin kuka tana yarfe hannu. Juyowa yana kallon ta sai kuma ya tsaki ya fice daga ɗakin. Ta sake fashewa da kuka ba kaɗan ba, ta miƙe da ƙyar ta nufi bafin ta haɗa abin da za ta haɗa da ruwan zafi, amma kuma ta kasa don wani azababbin ciwon da maranta yake mata. Ta durƙusa a wajen ta dinga kuka kamar an aiko ta. Ta kusa minti 10 tana abu ɗaya. Da ƙyar Khalil ya buɗe ɗakin ya shigo. Tsawon da ya mata ne ce, wai kina da hankali ko ba za ki tashi ki gyara jikinki ba ne? Cikin kuka ta ce, ni ba zan iya ba, bayan cikina yana ta min ciwo. Ya ƙariso kan gadonta, ya yi ƙarisowa ya ɗauki faɗin ya ajiye mata, ya ƙariso kusa da ita ya miƙa mata ya ce, to tashi ki tashi ki ɓace mini a nan. Miƙewa za ta yi amma ta kasa tashi, haka yasa ya ɗago ta ya miƙa mata. Ya nufi bafin ɗin tana ci gaba da kukanta. Kafin ta fito ya gyara wurin gaba ɗaya inda ta ɓata. Yana zaune gefen gadonta yana haɗa allura. Kallo ɗaya ta yi masa ta ɗauke kanta ta yi kwanciyarta a kan gadon tare da juya masa baya. Da ya gama abin da yake ya juyo yana kallon ta ya ce, kin ci abinci ne? Fuska a ɗaure ya yi mata tambayar ɗin ba tare da ta juyo ba ta girgiza masa kai. Miƙewa ya fita daga ɗakin ya dawo da ruwan zafi a kofi. Ya zauna a inda yake a da ya shiga haɗa kayan ti a kan kujeran. Sai da ya gama haɗa mata sannan ya buɗe siga ya zuba mata, ko babu komai a ciki dai. Ya juya da sauri yana kallonta domin ya san bai ci a ce sugan nan ya ƙare bai ce, ina sugan da ke kwalin nan? Ta juya ita ma tana kallo ta ce, ya ƙare mana. Sugan nan ne da zaki ce min ya ƙare? Ya yi kyau, shine ba za ki min magana ba. Wato cikin ki ma na ciwo shine kike shan zaƙi ko? Bata ce mishi komai ba. Da ya gama haɗawa juya harare ta ce, to kuma roƙonki zan yi ki tashi ki sha ti ɗin. Miƙewa ta yi fuskanta a ɗaure ta ƙariso gabansa ta durƙusa ta ɗauki ti ɗin ta shiga sha a hankali. Kallonta yake ta cire bakinta a kofin ɗin ta ɗago tana kallon sa ya ɗauke kansa da sauri ta ajiye ta ce, na ƙoshi. Harara ya mata ya ce, ki shinye duka ki bani kofi na. Ita ma hararansa ta yi sannan ta ci gaba da shan ti ɗin. Ajiye kofin ɗin ta yi ta miƙe za ta bar wajen ya fisgo ta ta faɗo kansa.
Ta zamo da sauri ya miƙe ya ɗauki alluran da ya gama haɗawa yana kallon ta. Zaro ido ta ce, "Ni za ka yi ma allura?" Tsawon da ya daka mata ne yana kallon ta ya ce, "To in ba ke ba zan yi ba, wa zan yi wa?" Ya juya ya fice daga ɗakin. Miƙewa ta koma kan gado ta kwanta tare da jan tsaki ta ce, "Haka kawai sai in buɗe maka zane na min allura? Ai ni ba 'yar iska ba ce. Allah ya sauwaƙe." Kamar za ta yi kuka ta ƙarishe maganan, jin wani sabon ciwon ne da ya taso mata. Yau kuwa lallai za ta kwana da ciwon maran nan. Har ɗaya saura ba ta yi bacci ba saboda azaba da take ji. Babu abin da take yi sai juye da aikin kuka akan gadonta don ciwon da ya ishe ta. Ganin da babu sarki sai Allah ne ya sa ta miƙe da ƙyar tana kuka ta nufi ɗakinsa. Yana danna laptop lokacin kuma yana waya. Ta shigo ɗakin ta zube masa a bakin ƙofa tana kuka tare da cewar, "Wayyo cikina." Ajiye wayar yayi hannunsa yana ta dariya. Yayi dariya yadda yake so yana kallon ta. Ta juya masa baya da sauri tana ta ki kallon sa sai kuka take. Miƙewa ya ƙariso inda take ya durƙusa yana kallon ta, dariya yake har ƙasa. "Kina son alluran yanzu? Kin ce komai. Wai kina son allura ne yanzu?" Bata ce masa komai ba. Ya miƙe zai bar wajen yasa ta yi saurin cewa, "Eh, ina so, ina so." Ta share hawayen fuskanta. Allura ya ɗauko yana kallonta. Ta miƙe a hankali ta nufi kan gadonsa ta yi rubda ciki. Tsawa yayi, tsayawa yayi yana kallonta. Can ya ƙariso ya durƙusa kusa da ita ya shiga buɗe zaninta wadda yake ɗaure a ƙugunta. Da sauri ta juyo cikin kuka ta ce, "To kamin a cinya mana, please." Murmushi ya ce, "Okay." Ta miƙe zaune ta buɗe cinyarta tana kallonsa. Kallon cinyar kawai ta ga ya tsaya yana yi. Ta rufe da sauri tana hararansa za ta yi magana ta ga ya sake buɗewa ya ɗauko auduga ya soma da spirit ya soma goga mata a hankali. Sai kallonsa take kamar za ta yi kuka, har wani rawa jikinta yake saboda tsoro. Tana gani ya ɗauko alluran nan ta sa ihu ta faɗo kansa ta ce, "Wayyo Allah, don Allah kar ka min da zafi, please." Ba ƙaramin wahala ta bashi ba kafin ya mata alluran nan. Ta yi ta rusa masa kuka tana kwance a kan gadonsa. Ya yi tsaki ya fice daga ɗakin gaba ɗaya. Dr. Khalil kenan. Wannan kenan daga cikin littafin Dr. Khalil kenan. Littafi na uku muke har yanzu, littafin da ya samu aiki daga Khalisat Haidar, ni ko ɗan Hamza na karanto muku shi. Wannan kenan. Don haka nake cewa mu je zuwa a babi na ƙarshe, littafin Dr. Khalil, littafi na uku. Bi ma'ana dai mun zo babi na ƙarshe inda za mu dasa aya a littafi na uku, wadda sai dai mu tara a littafi na huɗu wanda tare suke da na ukun ɗin. Bayan kusan mintuna 8 da fitan Khalil, wayarsa ya shiga ringin. Ashina da take kwance domin ta ɗan samu relief har bacci ya soma ɗaukanta, ta juya a hankali tana kallon wayar da yake gefenta. Jawo wayar ta yi tana kallon mai kiran, ta ga Misha a gaban screen ɗin ne. Ta yi tsaki ta ajiye wayar ta juya. Nan da nan bacci ya sake ɗauke ta. Ƙarfe 2 saura Khalil ya shigo ɗakin. Kallon da ya yi mata ne ya ɗauke kansa ya kulle ɗakin, sannan ya nufi inda wayarsa yake ya ɗauka ya ajiye ganin a gaban miro, sannan ya kashe wutan ɗakin ya yi kwanciyarsa can nesa da ita. Amma dai ya kasa bacci. Bayan minti 30 da kwanciyarsa sai ya ga ta fara juyi. Juyawa yayi yana kallon ta, can sai ya ɗauke kansa. Jin ta miƙe zaune ne yasa ya kunna wutan ɗakin yana kallon ta. Tana ƙoƙarin sauka daga gadon ɗin ya ce, "Me ya faru?" Bata masa magana ba ta nufi bedroom, wayo bathroom ɗin ɗakinsa. Ya yi tsaki ya kashe wuta ya sake kwanciya. Ta fito yana kallon ta, ta nufi ƙofa za ta tafi, ta ji ƙofar a rufe take da ke. Ta juyo tana kallon sa kamar za ta yi kuka. Can dai ta ja dogon tsaki tana hararansa. Akan a ƙasa ta zauna, a wurin ta kwanta. Shi dai bai ce mata ci kanki ba, kawai rufe kansa yayi da bargo. Da ya tashi da asuba kan gado ya ganta a kwance, ya miƙe ya shiga bathroom don yin alwala. Ƙarfe 7 Khalil ya fito daga wanka, goge jikinsa da ƙaramin tawul, idanunsa ya sauko akan Ashina da take kwance, hankalinta kwance tana bacci. Ya tsaya yana kallon ta, bai ma taɓa lura da irin hasken da ta yi ba sai a yanzu, domin fara ce sosai kamar wata balarabiya. Kan ƙafafuwanta nan da fuskanta sun haɗu ba kaɗan ba, tana da kyau mai ɗaukan hankali. Ya sauke idanunsa.
Ba ta da maraba. Haka zalika kayan da yake jikinta ba ta da maraba da tsaraici a lokacin, don tuni zanin da ke jikinta ya kama gabansa. Wani kasala ce ta sauko masa lokaci guda, ya ƙariso kusa da gadon ba tare da ya san yayi hakan ba. Lokacin idanunsa na kan cinyanta, a hankali ya sauke idonsa kan ƙirjinta yana kallon abin da ya mugun girgiza shi. Wow! Lallai abin da ya iya furtawa kenan a zuciyarsa ba tare da ya san yayi haka ba. Yan rigar baccin da na jikinta ne babu mai brazier wadda ya mugun haska fatanta. Ƙarisawa ya yi kamar wani mara lafiya, ya duka daidai kusa da ita yana kallon kyakkyawan fiskan nan nata da jan lips ɗinta. Hannu ya ɗora a hankali kan ƙirjinta ya shafa su. Wani irin shocking ya je miƙe da sauri kamar wadda ya tuno da wani abu ko kuma in wadda ya je wajen da ba daidai ba. Bai sake kallon inda take ba. Ko minti 10 cikakke bai yi ba ya gama shiryawa, ya ɗauki makullin motarsa ya fita daga ɗakin gaba ɗaya. Yana zaune a ofis 12 yana duba aikin gabansa, duk da dai hankalinsa baya wajen. Najib ne ya shigo ofishin ɗin. Ɗago kansa ya kalle shi ya ce, "Najib kenan." Ya cire safar hannunsa ya jefar a cikin kwandon shara, sannan ya kwanciyarsa a kan gadonsa na duba marasa lafiya. A wurin ya kwanta abinsa. "Ni hutu nake so, don haka na gaji da aikin nan yanzu gaskiya. Suna buƙatar hutu na wani lokaci." Ya miƙe da sauri yana kallon Khalil ya ce, "Yau wato ka je kiran mom ɗin da take maka. Da fatan dai ka je, na san dai yadda abin yake faruwa. Da fatan dai kuma ta yadda, domin ban san abin da zai raba ku da Amisha." Khalil ya ajiye biron da ke hannunsa ya sauke ajiyar zuciya ce, "Sai an jima da daddare zan tafi." Najib ya ce, "Ka dai je ka ai. Ko da daddare ko da safe, kuma yanzu ka tashi kana wani abin nan kai. In ka je ma dole ta amince tunda dai Abba ya amince." Khalil ya ce, "No, ni ba ma shine yake gabana ba. Kawai wallahi ka gane." Sai kuma ya shiru ya ce, "Ko da yake ma a bar zancen kawai. Ka fiye rena mini hankali." Najib ya ce, "Haba dai, ni ba na rena maka hankali. A serious issue muke. Ina jin ka." Khalil ya dan shafa sajin sai ya ce, "Yarinyar nan da take gidana." Sai kuma ya shiru. Najib ya ce, "What? Kana magana kenan akan yarinyar nan?" Khalil ya ce, "Kwarai kuwa, na kasa yi mata abin da na yi niyya ne tun farko. Sannan kuma na mari, wayo Allah, na aure ta ne fa akan hakan tun farko. Gashi kuma ko kaɗan ba ta raga mini a gidan nawa ma, kuma ba ta da kunya ko ƙanƙani. Ga ta yarinya ce ƙarama. Kai ka ma san wani abu kuwa?" Najib ya fashe da dariya sosai. Khalil ya haɗa rai yana kallonsa. Sai da ya dariyar shi mai isan shi sannan ya ce, "Ai ka gani, ka gani, garin neman ƙiba ka kwaso wa kanka rama. Menene kake so ka faɗa mini haka? Wato kana so ka ce min ka fara santa kenan tunda har ka kasa mata abin da ya sa ka auro ta, kuma ka ce ba ta raga maka a gidan naka ma still dai har yanzu. To me kake da ita har yanzu? Kai ba hutawa kake da ita ba, kai ba aikin komai take maka a gida ba. Ka ce ba ta respect ɗinka kuma. To wai ma me ma da kai ne yi mata ne? Faɗa mini." Khalil ya miƙe yana masa wani irin mugun kallo ya ce, "Amma ka cuce ni in har ka buɗi baki ka ce mini ina son yarinyar nan. Ka san Allah, wallahi wallahi daidai da rana ɗaya ban taɓa ji ko ɗigon son wata ƴa mace a zuciyata a duniyar nan ba. Mata masu class, ina nufin manya-manyan babies da suka san duniya, duniya ta san su. Ba na son su, bare kuma wannan ƙwailar. Yaushe ma aka haife ta? Duka duka she is just 17 fa. Yaushe ma ta balaga da har zan so ta? Kai, in fact ni ko tausayin rayuwarta nake ji ba kaɗan ba. Tausayi take bani, don har yau na ga alamar ma bata san me a rayuwa ba yarinyar nan." Najib ya dariya ce, "To tunda dai har ta fara baka tausayi, sannan kuma kai ma ba son ta kake yi ba, to menene abu na gaba? Me kuma amfanin ajiye ta a gidanka? To me amfanin ajiye ta a gidanka? To ka bar ta ta tafi mana. In ana ramawa a lahira, za ka rama abin da ta yi maka a can, tunda ka riga ka yi hakan, ka san me tausayi." Dariya sosai Najib ya. Khalil kallonsa kawai yake yana huci. Haka yasa Najib ya danna dariyansa. Khalil ya koma ya zauna, zuciyarsa na ta farfasa. Najib ya shafa kansa ya ce, "Kaga wasa ne fa, a bar wannan wasan kawai. Ta koma gidansu, babu komai ai. Ai dai in ta koma gidansu da bazaura za a kira ta, ai ka gama da ita." Khalil ya girgiza kansa ya ce, "Impossible." Najib ya ce, "I don't get that. To ka ce tausayinta kake ji, then Let her go mana, me ne kawai, me amfanin ajiye ta a gidanka? Ba ta tsinana maka komai, kai ma baka tsinanta da komai. Kila ma da ni ne da zan dinga manage da ita, ina hutawa da ita har zuwa lokacin da za ta gundure ni, then I send her out. Ko babu komai na mai da ita bazaura. To kai kuma wannan ma ba za ka iya ba, ka sake ta mana. Ai jin daɗi za ta yi tun da dai ka barta da budurcinta. Kai gashi sugan kama za ta yi ta shanyewa, kuma in ta je ta yi aurenta, wadda ta aura zai ganta budurwa ce kuma yarinya. Najib ya ƙarishe maganar yana dariya. Khalil ya yi hararansa. Najib ya ce, ka bar wannan batun, ba wasa ba ne.
Suna iya allura masu.
Ka bar ɗauka a wasa. Yanzu haka shawara na baka shine kaɗai abin da za ka yi, ka sauke abin nan kawai. In za ka yi kawai ka yi, ka ƙyale ta. Khalil ya sauke ajiyar zuciya tare da shafa kansa, bai ce komai ba. Najib ya dariya, ya dawo kusa da abokinsa, ya shiru, ya tsaya yana kallon sa, ya ce, ka yi shiru, my friend. Khalil ya ɗago kansa yana hararan sa, ya ce, in fact, eh, ina sha'awarta. To tsoron ka zan ji da ba zan gaya maka ba? Dariya sosai Najib ya har da buga tebur. Khalil yana kallon sa kamar zai shaƙe sa. Najib ya ɗago kansa bayan ya ci dariyan sai ce, to don me zaka dinga wahalar da kanka haka? Just kawai ka sha rayuwanka. Menene wani abu? Ka yi yanda ka ga dama da ita. After all, ai matarka ce, in ma har ba za ka sake ta ba. Khalil ya masa wani irin kallo ce, amma dai kai ɗin nan baka da cikakken hankali, kuma baka bani shawarin da ya kamata ba wallahi. Haka kawai ka ja yarinya ta rena ni? To ni ko a muradin raina ma ai ba haka ba ne. Ko da sha'awa zai kashe ni, me zai kai ni gun kucakar yarinyar nan? Please, ka san maganan da kake yi ma kuwa? Kai to ka san maganan da zaka dinga gaya min. Najib ya ce, amma kuma kake sha'awarta? Look, ba wai na ce ka je ka lallaba ta ba ne ka huta da ita ba. No, of course, ita dai kawai ka san wace ce, wace ce ita da zaka lallaba ta don uwarta. Ni fa ina nufi kai wai ka je ta ƙarfi za ka yi, ko ta yadda ko bata yarda ba. Abin da nake nufi kenan, go on, ka je kai abin da za ka yi, ka ji daɗin ka kawai. Dama ka ga ta ƙaramar yarinya ne kuma budurwa ce, ba ƙaramin more ta za ka yi ba. Ka gani, za ka more rayuwarka, za ka ji ba za ta iya komai ba, an ba za ta yi wani abu ba. Daga ran da ta ji ka, wallahi tsoron ka za ta dinga yi, kuma duk wannan tsiwa da fitsarin za ka neme su ka rasa. Wai ina ma ni ne, wallahi da na gama wannan abin. Wani kallon banza Khalil ya masa da mamaki. Najib ya ce, oho, wai kai da dan kawai dan karama abin da ta yi maka ne, kamar yadda na ji kana yawan cika baki har yanzu, kuma ban ga wani irin ramuwar da za ka yi ba. Ni ban ga alama ba, kawai ka auro ta ne, to daga baya kuma sai ka sake ta ta tafi da budurcinta, to shikenan ka rama? Tabbi. Khalil ya sauke ajiyar zuciya ce, haka ne kam. Najib ya ce, za ka iya yadda na ce maka kenan? Khalil ya ce, ƙwarai zan jarraba. Friends, ka yi hakan ka fidda rai ne kaɗai. Wannan shine kaɗai shawaran da za ka yi, hanya mafi sauƙi, kuma kar ka tausaya mata ko kaɗan. Bai jira mai Khalil zai ce ba, ya tashi miƙe daga zaune daga inda yake, ce, to bari in koma ofis, za mu haɗu later. Binsa kawai yake Khalil ya yi da kallo har ya fita, sannan ya sauke ajiyar zuciya ya ci gaba da abin da yake. A hankali Khalil ya turo ƙofar ɗakin umminsa ya shigo, da alamar dai sallamarsa ne ya kulle ya turo mata ƙofar. Wayaye ya same ta tana yi, haka ne ya sa ya nemi gu ya zauna har sai da ta gama, sannan ya sauko da ya gaida ta. Ta amsa da ba tare da ta kalle shi ba. Komawa ya gefen gadonta ya zauna ya ce, kin yi kira na, ummina? Harara ta galla masa ta ce, yanzu ka ga daman zuwa? Ya yi murmushi ce, ba haka ba ne ummi, yanzu ma daga aiki nake wallahi. Babu yabo ba fallasa ta ce, wani zance ka zo ma abbanka da shiran nan Khalil? Wani irin zance ne? Khalil ya shiru yana kallon ta, sannan ya sunkura da kansa ya ce, ce masa ne zan yi aure, ummi. Ummi da take wurin tana ci gaba da masa mugun kallo ta ce, akan wani dalili? Ya ɗago kai yana kallon ta, zai yi magana ta rigasa tana girgiza kai ta ce, to ban amince ba, ban amince ba. In kuma ban isa da kai ba, to sai ka nuna mini yanzu ban isa da kai ba, ka tashi ka ban waje. Kallon ta kawai yake, ya rasa ma me zai ce mata. A fusace ta ce, ko duka na za ka yi na irin wannan mugun kallo haka? In banda ma ka rena mutane, kwanan nan kana yi wa yarinyan, aka yi wa yarinyan nan aure, salon ka ja mana magana a gari. Yarinya karama tana zan Zaman zaman ta lafiya kawai ka tashi ka ce aure za ka yi, ka kama ta abokiyar zama, ku haɗu ku yi ta cutar da ita, to baka isa ba, ka yi kaɗan. In ƙanwarka aka yi ma haka, za ka ji daɗi ne? Please leave, malam. Khalil ya koma ya sunkuyar da kansa ya ce, to amma Ummi, na ga da amincewar ta zan ƙara auren, kuma wallahi wannan abin na ga ba haramun ba ne. Wani tsawa da ta daka masa, ta miƙe tana huci ta ce, to don uwarka ne zaka kawo ma wannan maganar? Kafin a haife ka na san da halal da haram. In ka isa ka je ka yi auren mu gani. Get out. In dai har kana ganin ka isa ka je ka yi, tashi ka bani wuri in daina ganin ka a ɗakina, mara tunani kawai. Miƙewa Khalil ya shafa kansa, bai kuma ce mata komai ba, ya nufi ƙofa zai fita. Abba ya shigo ɗakin yana ma Ummi mugun kallo ce, sannu Fatima, kin yi ƙoƙari kamar yadda kika hana ni ƙara aure, shine ɗana ma zaki hana shi, to wannan kuma baki isa ba. Aure babu fashi, na yi niyya, na yi wannan alƙawari. Khalil ya ce, Abba, bai kai ga haka ba, tunda ba ta so a yi haƙuri, na fasa. Wallahi ba na son abin da zai ɓata ran ummina, a bar maganan auren kawai. Wani kallon banza Abba ya masa ya ce, sannu mai uwa, wato ni za ka watsa mini ƙasa a ido, na zo na tare maka baƙin rai ko ya yi maka kyau. Ficewa Abba ya daga ɗakin, Khalil ya yi murmushi ya dawo kusa da umminsa da ke zaune, ko kallon inda mai gidan nata yake bai yi ba. Ya durkusa kusa da ita a hankali ya fara magana, ki yi haƙuri ummina, idan har na ɓata miki, na bar batun auren nan tunda ba ke so, ƙila hakan shi ya fi alkhairi a gare ni. Ki kwantar da hankalinki ummina, na rufe zancen daga nan wallahi. Ta ɗago tana kallonsa ta ce, ka kawo mini Fatima gobe sai in ji inda gaske da amincewarta. In ta ce eh, to ba zan hana ka aure ba, tunda ga abin da ubanka yake cewa a kaina. In kuma ta ce bata san da zancen ba, to komai zai iya faruwa, ba za ka yi auren nan ba. Khalil ya girgiza mata kai ya ce, nan ummina, in har maganar auren nan ne na haƙura. Ummi ta ce, ka tashi ka bani waje, ka yi abin da na ce maka, ba na son dogon magana. Ya maraice mata ya ce, wai fushi kike yi da ni Ummi? Wallahi har zuciyata na fasa. Ummi ta san ta ɗan sake ranta, ta shafa kansa ta ce, kar ka damu Khalil, in kai yadda na ce maka kawai, ni ban yi fushi da kai ba. Miƙewa ya ce, shikenan Ummi, na gode, bari in tafi gida, dare yayi. Ta ce, to Allah ya kiyaye. Sai da ya ma abbansa sallama sannan ya fice daga nan yana murmushi irin na amsa wannan da Abba ya masa. Ƙarfe 9:30 ya shiga gidansa, kashe wutan falo ya yi yadda ya saba, ya nufi sama ya buɗe falonsa a hankali ya shiga yana kallon ƙofar ɗakinta. Bedroom ɗinsa ya nufa, ya tsaya yana mamakin, yana kallon ɗakin. Yadda ya fita ya bar shi haka ya da ya same shi, sai dai ba ta kan gadon yanzu. Ya fita a fusace ya nufi ɗakinta, ya buɗe ya shiga, ba ta cikin ɗakin. Jin zubar ruwa da ƙamshin sabulu ne ya gane wanka take. Tsayuwa ya yi a ɗakin yana jiran fitowar ta, fuskansa a ɗaure. Ta fito ɗaure da tawul, tana ganin tana taje gashin kanta cikin net ɗin hannunta. Sosai ta tsorata da ganinsa a tsaye a ɗakin ɗin, domin bata ji shigowar shi ba. Ta juya da gudu ta koma bayi ta ce, inna lillahi, haba dan Allah, na shiga uku da wannan jaraba. Dan Allah ya zaka shigo ma mutane ɗaki ne babu neman izini? Yanzu da ban ɗaura tawul ba fa. Kallon ƙofar bayan kawai yayi, fuskansa a ɗaure har lokacin, ita kuma lokacin ma bata daina mitan da take yi ba, tana jaraba. Ya ƙaraso bayin a fusace, tura ƙofar, ta koma baya a tsorace, kanta ce komai ya fisgo ta. Ya shiga kunce tawul ɗin nan da ƙarfi, duk irin ihun da take jikinta na rawa, tana ba shi haƙuri tare da cewar babu komai a jikinta. Hakan bai hana shi kuncewa ba, sannan ya fisge da ƙarfi daga jikinta ya jefar a cikin bedroom ɗinta. Asina ta fashe da matsanancin kuka har da duka, da sauri ta duka tana kare jikinta da hannunta. Ta tsorata domin tunda take bata taɓa tsayawa a gaban namiji babu kaya ba, don ma Allah ya taimake ta ƙirjinta ne kaɗai a waje. Shi kam kallonta kawai ya tsaya yana yi, ta ƙi ma ta ɗago kanta sai kuka take tana ce don Allah ya haƙuri ya fita. Dukawa ya yi lokacin yake mata wani irin kallo, sannan ya ɗago ta da ƙarfi ta inda zai iya kallon abin da take ɓoyewa da kyau. Ta fashe da wani irin sabon kuka, jikinta na rawa, ta shiga ƙoƙarin kare jikinta, kuma ya ƙi ya sake ta, ya ƙi ya bata daman haka. Tsab ya shiga karewa ƙirjinta kallo, cikin wata kasalalliyar murya ya ce, me a gare ki da har kike ɓoye mini? Tell me, me a nan? Kasa ɗago kai ta yi tana kallon ta ƙi kallonsa, har lokacin ma bata daina kukan da take ba. Jinginar da ita da ya a jikin bayin ne ya ɗago kanta yana kallon cikin ƙwayar idanunta da nasa idon wadda ya kaɗa lokaci ɗaya. Ta rintsa idonta da sauri, har lokacin jikinta na ɓare. Cikin rawar murya ta shiga cewa, Dan girman Allah, dan Allah, dan Annabi, ka yi haƙuri, ni ban san kai ba ne ka shigo ɗakin, shi yasa na yi maka magana haka. Please ka yi haƙuri, ba zan sake ba. Cikin kuka take sosai ta ƙarishe maganar ta. Khalil ko kaɗan bai ma san abin da take cewa ba, idanunsa na kan abubuwan da suka dagula masa lissafi lokaci ɗaya. Ya kasa daina kallon su, maganganun Najib ne suka fara masa yawo a kai a lokacin. Saukan numfashinsa ta je a wuyanta, sannan leɓɓansa suka duk a lokaci ɗaya suka biyo baya. Ta buɗe ido a tsorace za ta fara ihu, ya matse ta a jikinsa ya toshe mata baki da hannu ɗaya, sannan ya zamo fuskarsa a hankali zuwa kan ƙirjinta. Ashina kuwa ji ta yi kamar numfashinta zai ɗauke domin tsabar tsoro, sai ta shiga kiciniyar ƙwace kanta a hannunsa. Jikinta na rawa, ta kasa wani kataɓus. Wani ihu da ta sa wadda ya masa, wadda ya gigitar da shi ganin abin da yake yi ne. Bata gama rufe baki ba ta ji bakinsa a cikin nata, ya shiga mata wani irin kiss wadda ya dagula mata lissafi. Daga ita har shi kasa tsayuwa suka yi, duk suka zube a ƙasa a bayin ɗin. Daga jin irin numfashin da take yi ya san ba ƙaramin tsoro ta ji ba, amma duk da haka bai ƙyale ta ba sai da ya ga jini na tsilalowa a ƙasan fatarta. Sannan ya turo ta gefe, tuno da al'ada take ta hakan ɗin, ya ture ta gefe, miƙe ya fice daga bayan ya nufi ɗakinsa. Da ƙyar ya faɗa bathroom. Ashina ta fashe da sabon kuka, har lokacin jikinta na rawa domin ba ƙaramin tsurewa ta yi ba. Ta kusa awa ɗaya a bayan sannan ta miƙe da ƙyar ta gyara jikinta, ta ɗauki wani tawul ta ɗaura ta fito a sanyi. Ƙaramar rigar bacci kawai ta zura ta kwanta a gadonta. A hankali tunani kala-kala suke mata yawo aka. To wai me Khalil ɗin na yake nufi da ita ne da zai dinga mata iskanci haka? Fitar motansa ta ji daga gidan, ta miƙe da sauri ta nufi windo, amma tuni ya fice. Ta ja dogon tsaki don wani mugun tsanansa ne ya ƙara shiga ranta fiye da dama a zuciyarta. Kan gadonta ta koma ta yi kwanciyarta tare da jan dogon bargo, har lokacin gabanta bai daina faɗuwa ba. Ta tashi da asuba ta nufi windo don ganin ko ya dawo, amma bata ga motarsa ba. Ta taɓe baki ta koma ta yi kwanciyarta don ba sallah take yi ba. Da yamma Ashina tana kwance a ɗakinta tana tunanin ko me ya hana Mina zuwa har yanzu. Ta ji an buɗe mu ƙofar ta, ta miƙe da sauri domin ta san ita kaɗai ce a gidan. Ta tsaya daga bakin ƙofa tana kallo, shi ma ya tsaya fuskan nan nasa a ɗaure yana kallon ta. Ƙasa kawai take kallo. Hakan ya sa ta koma ta yi kwanciyarta ta juya masa baya. Jin takunsa a ɗakin nesa ta sake miƙewa zaune da sauri kamar za ta yi kuka tana kallon sa. Wani tsawa ya daka mata ya ce, tashi ki ɗauko hijabinki. Miƙewa ta a hankali fuskanta a ɗaure, ta buɗe wardrobe ɗinta ta ciro hijabi ta sa. Ƙarisowa kusa da ita yana mata mugun kallo, fisgo ta ya haɗa ta da bango ya ce, ki saurari abin da zan gaya miki da kyau. Kai kawai ta gyaɗa masa a tsorace domin ta gama tsorata da shi tun jiya da daddare. To ni dai ɗan Hamza ina nan na sa muku ido domin in ga me nan me zai wakana. Har yanzu dai ne kuma nake ce muku muna nan a cikin littafin Dr. Khalil by Khalisat Haidar. Ni kuwa ɗan Hamza na karanto muku shi. Nake cewa mu je zuwa don jin yadda za ta kasance a cikin labarin Dr. Khalil. Kun ji dai yadda ya kaya. To muna nan dai a babi na ƙarshe har yanzu. To mu je zuwa. A gefe guda kuwa Khalil ya ja da baya yana mata wani mugun kallo ce, duk zancen da Ummi za ta yi miki, kar ki kuskura ki nuna mata baki san da zancen ba. Da bakin ki nake so ki ce mata kin amince, kar ki kuskura ki ce wani abu. In kika kuskura kika haɗa ni da Ummi na, sai na yi miki abin da baki taɓa tunani ba a rayuwarki. Just ki yi abin da na sake. Kallon shi kawai Ashina take tana mamakin to wani zance ne wannan da za ta ce ta sani bayan bata sani ba. Har ya juya zai tafi sai kuma ya dawo yana kallon ta. In fact, to yanzu dai aure zan yi, wace ce ke da zan ɓoye miki? Kin isa ki hana ni aure ne? Ashina ta yi masa wani irin kallo har sai da ta yi murmushi wadda ya sa haƙoranta farare suka bayyana. Ta yi dariya tana kallon sa ta ce, ni kuma awa da zan hana ka aure? Allah ya bada zaman lafiya, ni ma Allah ya ban miji na gari na ya aure. Ya juyo zaro ido yana kallon ta ce, me kika ce? Duk da a tsorace take haka bai hana ta maimaita maganar ta ba. Ni ma cewa ne Allah ya ban miji na gari na aure. Buge mata baki ya ce, kina da auren nawa akan kike faɗan haka a gabana? Shiru tai bata ce komai ba. Bakin nan nata da ya buge ta riƙe tana kallon sa. Eh ku fa ya fice ta raka shi da harara sai da ta ji saukansa sannan ta ce, Allah ya isa min. Insha Allah yadda za ka yi auren nan ne ma sai na yi aure, domin har yanzu ni ba matar aure ba ce, kuma za ka sha mamaki na yau ɗin nan. Sannan ta bi bayansa, ta san kwakwaɗe ta zai yi ba kaɗan ba. Ta zauna a gefen kujerar nan ta shiga ta da mota suka bar gidan. 5:15 Khalil ya fakin a gidansu ya buɗe mata mota ya fita nufi cikin gida ba tare da ya kalli inda take ba. Ta ja tsaki ta buɗe ta fito ta bi bayansa da harara.
Babu kowa a falon sai TV da ke faman aiki. Ta yi zaman ta kan kujera, ya nufi sama. A nan ne ya haɗu da umminsa za ta sauko gaishe ta, suka sauko a tare. Ashna ta da ke zaune a falo ta gaishe ta, kanta a sunkuye. Ummi ta amsa da fara'a tana tambayar ta a gida. Har kusan magariba Ashna sai zuba kunnuwa take ta ji zancen da Ummi za ta mata, amma shiru, sai hira da take da Khalil, ita kuma sai kallo take. Miƙewa ta daga ƙarshe tana kallon Ummi ta ce, "Momi, Ruƙayya na sama ne?" Ummi ta ce, "Eh, tana sama, ba ta jin daɗi ne." Khalil ya ce, "Me ya same ta, Ummi?" Ummi ta ce, "Zazzaɓi ne kawai yake damunta. Tun jiya ne dama, amma dai yanzu da sauƙi." Ashna ta ce, "To bari in duba ta." Sannan ta nufi sama da sauri ta buɗe ɗaki, Ruƙayya ta shiga. A zaune ta same ta tana rubutu. Ashna ta ɗaure fuska ta ce, "Wayar ki dan Allah zaki ara min?" Nuna mata wayar ta ta ci gaba da abin da take. Ta nufi gaban madubi ta ɗauki wayar ta ce, "Kina da lambar Mina?" Ruƙayya ta ce, "Eh." Ashna ta ce, "Me kika yi saving ɗin da shi?" Ba tare da ta kalle ta ba ta ce, "Amina sister." Ashna tana duba ta ga namban ba. Yana shiga ta ce, "Haba, haba Mina, shine kika min wulakanci kika ki zuwa, ina ta zuba ido ko?" Ta yi dariya ta ce, "Yar gari, ki fito dai, ki fito yau da mijin nan naki, kin fito da mijin nan naki kenan. Wallahi ke dai in gaya miki ma." Momi ne ta ce, "Babu inda za ni, a nan zan yi kwana 2." Da za ta ce a nan zan kwana 2 da zai fi min, babu abin da na shi ne yasa ya kawo ni, amma kar ki damu, kila gobe ko jibi sai in zo. Ga wayar kenan na siya tun a ranar. Ashna ta washe baki haƙoran nan nan ta ce, "Yawwa ƙawalli, na gode, ina jiran ki dan Allah." Sallama suka yi. Ashna ta katse kiran ta ajiye mata wayar inda ta ɗauka, sannan ta fice daga ɗakin. Ƙarfe 8:30 tana zaune a ɗakin Ummi suna kallo. Bayan ta gama cin abinci, Khalil ya shigo ɗakin ya zauna yana kallon Ummin sai ce, "Gani Ummi." Ummi ta ce, "Dama na san ni ne na ce sai a gaban ka zan yi mata tambaya, ga Fatima." Bai ce komai ba ta juya tana kallon Ashna ta ce, "Fatima, da amincewarki zai yi aure?" Ashna ta ɗaga kai tana kallon Khalil, ta ga wani mugun kallon da yake mata. Ta sunkuyar da kanta da sauri kamar za ta yi kuka ta ce, "Eh to, Momi, a ɗazu yake gaya mini magana, wai duk zancen da zaki yi mini in mun zo gida in ce eh da sani na kuma na amince, idan ba haka ba zai yi mini abin da ban yi tunani ba." Ta fashe da wani matsanancin kuka, "Momi, ban san da aure ba, wallahi ban sani ba, ban san aure zai yi ba, bai gaya min ba." Alhamdulillah, alhamdulillah. Kai, na zo dai inda zan dakata. Kun ji yadda ya kasance tsakanin Dr. Khalil da ashinansa wato Fatima da kuma umminsa. Da ne kuma ɗan Hamza da ke tsakiya, duka duka nake cewa a nan zan dasa aya. Sai dai a yi mini uzuri mu haɗu a Dr. Khalil littafi na huɗu wadda tare suke da na ukun ɗin don jin yadda za ta kasance. Ni dai na sako muku su duka. Me kuke tunanin zai faru? To wannan kenan. Kun ji inda labarin Dr. Khalil ya ɗauki zafi. Gashi kuma kashedin da ya mata. Gashi ita kuma bata yi hakan ba, ta zo ta fallasa lamarin gaskiya. Amma fa kar ku manta, ya ce zai fasa mata baki, zai mata abin da bata yi tsammani ba. To shin Umma za ta bari hakan ya faru tunda Ashna ta faɗi gaskiya? To ni dai ɗan Hamza ban sani ba. To don haka ne dai ɗan Hamza babu ruwana a wannan rikici, sai dai in ce mu bi Khalisat Haidar a cikin Dr. Khalil littafi na huɗu, tare suke da na uku. Ku nema kawai ku sha labari daga ɗan.